Gwabzawa ta musamman da aka yi tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma wato dakarun sojojin Faransa, da kuma yadda aka yi wato gwagwarmaya cikin ruwan sanyi, da kuma wato ƙasar Nijar ta kasance ƙaramar ƙasa da kuma ta nuna ma Turawa kuskuren su, wanda har a cikin wannan juyin mulki da aka gudanar wanda ya kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum ya fara nuna ma ƙasar Faransa kuskuren ta Afirka. Yanzu haka dai ƙasar ta Faransa ta fara fahimtar cewa irin kuskuren ta tafka Afirka, musamman ma a ƙasashen Sahel, wato ƙasashe wanda suka shafi irin Burkina Faso, Mali da sauran ƙasashe guda 14 da Faransa take ci gaba da yi wa mulkin mallaka. Sai dai a wannan shekara ta 2023, bayan gudanar da mulkin wato juyin mulkin ƙasar Nijar, za a iya cewa wasu ƙasashe suka fara ɓallewa, a ciki kuwa har aka samu ƙasar Gabon. Duk da dai za a iya cewa ƙasar Mali na ɗaya daga cikin manyan manyan ƙasashen Afirka da kuma suke da wato ƙarfin wato a tsaro. Duk da yake dai za a iya cewa irin Burkina Faso ana samun matsalar tsaro wacce take addabar yankunan Sahara tamkar dai ƙasar Nijar ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon da muke tattaunawa akan abin da ya shafi Sahara da kuma yankunan Sahel, ma'ana ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Nijar, da kuma abubuwan da ke faruwa tsakaninta da ƙasashen Faransa. Sojojin Faransa dai a wannan shekara za a iya cewa ba su ci da daɗi ba a hannun Nijar. Kasancewar ƙasar Nijar ta wato ake ganin mata kallon cewa ƙaramar ƙasa da kuma ba ta da wani tattalin arziki sosai. Sai dai kuma a wannan shekara za a iya cewa sojojin na Nijar sun yi abin a yaba musu, wanda ma har suka yi abin da manya-manyan ƙasashen Afirka ba su yi ba. Duk da yake dai ƙasar Chadi za a iya cewa ta kasance cikin mambobi wanda suke cikin ƙungiyar ta ECOWAS haɗi da Najeriya. Sai dai za a iya cewa wato hukumin da kawai aka ƙaƙaba ma Nijar shine babban abin da ya fi shafar ta a wannan yaƙi. Za a iya cewa dai an yi faɗan ne cikin lumana da kuma wato nuna wato ƙarfin iko da kuma nuna cewa kowa a gidansa sarki ne. Yanzu haka dai za a iya cewa tun bayan kifar da gwamnatin ta Bazoum, ƙasashen duniya da dama ne ke yin kiraye-kiraye kan sojoji da su dawo kan mulkin dimokuraɗiyya kuma su gaggauta sakin Muhammad Bazoum. Sai dai kuma har yanzu za a iya cewa sojojin sun turje akan wato manufarsu ta cewa juyin mulki ko kuma dawowar Bazoum ba yanzu ba. Har ma aka ji sojojin na yin barazanar gurfanar da Muhammad Bazoum ɗin a gaban kotu. Duk da kiraye-kiraye dai da 'yan ƙasa ke yi, wasu daga cikin tsirarin magoyan bayan wato hambararren shugaban ƙasar ta Nijar Bazoum cewa ya kamata sojojin su sallame shi da shi da iyalansa. Amma dai sojojin har yanzu ba su duba wannan koke da ake ba. Wata majiya dai na nuni da cewa sojojin na ƙoƙarin gurfanar da Muhammad Bazoum ne a gaban kuliya, wanda kuma ake sa ran za a dinga tuhumar Bazoum ɗin ne da wato batun cin amanar ƙasa. Da yawa dai daga cikin ministocin na Muhammad Bazoum ma yanzu haka sojoji sun fara ta sake su gidan yari. A kwanakin baya mun kawo muku rahotanni na wasu da sojojin ke nema wanda suka kasance sun riƙe makamai da dama a gwamnatin ta Bazoum. Da dama daga cikin 'yan Nijar dai suna nuna farin cikin su ne, ba kuma dan ba sa son Bazoum ba. Babban abin da ya sa 'yan Nijar ke bawa sojoji goyon baya dai, an yi ittifaƙin cewa babban wato abin ya samo asali ne ta yadda sojojin ke ƙoƙarin korar ƙasar Faransa daga Nijar. Ana dai ganin wannan shine abu na farko kuma na musamman wanda aka daɗe ba a gani ba tun shekarun baya. Da dama dai daga cikin shugabannin ƙasar na Nijar dai an musu juyin mulki ne.